الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلوات ربي وسلامه على أعظم خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه عباد الله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الأرض إلى الله. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي رسول الله، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإخلاصا وتوفيقا وسدادا يا رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjinawa masu tarin yawa marasa iyaka sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah cikin hikimar shi da ikon shi da kaddarawa shi ya ba mu damar isowa wannan gari mai tarin albarka, a wannan masallaci mai tarin albarka, garin Mata Mai, domin gabatar da muhadara ƙarƙashin faɗar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, addinin nasiha. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mun zo ziyarar 'yan uwa kuma tare da mu tunatar da juna, saboda shi fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya dora mu akan abin da yake shine daidai, ya ba mu ikon aiki da shi. Ba tare da tsawaita lokaci ba, muhadarar tamu insha Allah, kamar yadda aka yi bayani, ta kasu kashi biyu ko insha Allah. Kuma malamai sun kallafa mana abin da dai wanda kawai za a yi dai ne ba tare da dai za a iya ba kuwa. Zan mu ɗan yi ƙoƙari, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mu kan gaskiya. Taken muhadarar tamu shine kyaukyawar zamantakewa. Idan aka ce kyaukyawar zamantakewa, wadda aka kassashe ta a gidan aure kenan, wadda mace za ta yi kyaukyawar zamantakewa da mijinta. Alhamdulillah rabbil alamin, wannan maudu'i an zaɓe shi a wannan wuri, wato saboda ya kasance cewa 'yan uwanmu ne, uwayenmu mata, za a yi wannan muhadara tare da su. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya kama mana. 'Yan uwa musulmi, abu ne wanda bai ɓoyuwa a kanmu gaba ɗaya, wanda Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu gaba ɗaya, kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala sai ya karrama mu akan halittu gaba ɗaya. Fadar Allah subhanahu wa ta'ala, wa laqad karramna bani Adam. Mu ɗiyan annabi Adam, Allah subhanahu wa ta'ala ya karrama mu, ya kambama mu, ya girmama mu. Wannan kaga babban ni'ima ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana. Daga cikin hikima Allah subhanahu wa ta'ala kuma, Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi halitta sai ya halicci komi, komi aka halicce shi bibiyuwa. An gane ko? Wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini. Sai aka halicce shi bibiyuwa, kowane Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai ne yake shi ɗaya. Qul huwallahu ahad. Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai ne. Kuma daga cikin hikima Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sanya cewa wannan zaujen din da aka halitta, kowa yana buƙatar kowa, kowa yana buƙatar wato jinsin nashi. To Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kaddara a tare za a yi rayuwa, dan daga buƙatar jinsin nan har ya kai a cikin tsakaninku ne, wato Allah subhanahu wa ta'ala yake fidda wato zuriya. To kasan kamar yadda muka sani, addinin musulunci ba abin da ya bari. Komi da aka zo ba a bar mu ba haka kowa ya je bambarkwai yadda ya ga dama. Sai da aka tsara mamu tsari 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 na rayuwarmu. Mun gane ko? Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kaddara a cikin mu mutane da Allah subhanahu wa ta'ala ya karrama mu a cikin halittar mu, sai ya sanya Mazaje su ne tsaye, su ne shugabannu na mata. Wato mazaje suke akan shugabanci na mata, ya zamanto shugabancin su, walicin su da duk wani abu haka. Shi yasa in Allah subhanahu wataala ya kaddara kina kalkashin wani namiji, wannan kenan mun huta daga kalkashin mahaifinki, kin dawo kalkashin wani namiji wanda zamantakewan aure ya haɗa ku. Akwai wasu hukuk, wasu haƙoƙi da ya kamata a ce kin yi ƙoƙari kin sabke mashi, wanda nashi ne, tilashi ne gare ki ki sabke mashi wannan haƙuƙuwan. Wanda idan kika samu kika sabke wannan haƙuƙuwan, albishirinki kawai aljanna ce. Ki yi ibada Allah subhanahu wata'ala, ki sabke haƙuƙuwan nan, albishirinki aljanna ce. Fadar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk matar da wato ta mutu mijinta yana ya yarda da ita, yana ji da ita, yana alfahari da ita, to wannan matan el aljanna ce. An gane ko? Ba kuma sabanin haka, in kuma kika mutu mijinki yana hushi da ke. Ana ba da misali, wani bawan Allah matar shi sai ta mutu, sai yake ta kuka, yake ta kukan mutuwa. Aka zo aka hana shi, aka ce kai baka san ba wa innal mayyita la yu'adhab bi bukai ahlihi, matacce in ya mutu ana mai kukan mutuwa na boda, ana azabtar da shi dai iyalan shi suna mai wannan kukan. Yace ai ku malamai ku kuka faɗa mana ko? Aka ce eh. Yace to ina mata kukan ne dan a ƙara mata azaba. Subhanallah. Kun ga ai wannan ba Allah bai shi daɗi ba. To wannan ai kai ka san ba sai an ce maka ba mi ya take, ai ka san ta gallaza mai azaba, har yana fatan a ƙara mata azaba. Ki kasance ki yi ƙoƙarin ta yadda zaki kasance ko da mutuwa ta raba ki da mijinki, a ce ya sake aure, ya dinga tunani wa ma zai samu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwar Khadija radiyallahu anha, sahabbai sun kiɗime halin da Rasulullah ya shiga, sun ruɗe, suka ce amma Rasulullah magana, Rasulullah ya samu ya sake aure. Da aka zo aka faɗa mai cewa waman ba'adu Khadija, wace ce zan samu bayan Khadija? Wace ce zan samu bayan Khadija? Ai ka san ko Rasulullah ya ji daɗin zama da ita, wanda da yawa nan mun san tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da Khadija, yanda ta dinga ririta shi, ta dinga lallashin shi, ta dinga kulawa da shi. An gane ko? Kaga har yake fata wai wace ce ma, yake tunanin wace ce za ta iya mai gurbin Khadija. Ki kasance ga mijinki haka, ki ririta shi. An gane ko? Har ya dinga gurin wa zai samu bayan ke, ko da kin riga shi tahiya. Za ka ga cewa har bayan rasuwar Khadija, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai an yi abu a gida ya ce akwai gora Khadija a kai mata, kaza kaza Khadija. Ummul Mu'minin Aisha wata rana kishin na uwayenmu mata ya motsa, ta yi magana kan Khadija, ta ce Allah ba ya sauya ma wanda ya ta hita ba. Sai da aka yi wata ana mata bayani kan wannan maganar da ta yi, Khadija ta mini kaza. Da sahe ya kwankwara, Aisha huto, ta huto, ya ce Khadija ta mini kaza, ta mini kaza, ta mini kaza, Khadija, Khadija, Khadija. Sai da ta ji ina ma ba ta yi maganar nan ba. Ka duba kuma duk yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake son Aisha, amma dai Khadija, Khadija. Aisha tana faɗi ba macen da ta taɓa kishi da ita kamar kishi da Khadija. To kaga duk wannan me ke ka wannan? Mu'amala mai kyau, mu'amala mai kyau tsakaninki da mijinki. Wallahi har yanzu zaki iya kwatantawa, ki kwatanta kamar Khadija radiyallahu anha. Fatashabbahu fa in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahun. Ku yi kwatankwaci ko da ba ku iya kaiwa kwatankwacin su. Akwai wani karin magana na Hausawa da ake cewa miji goma ba mi ba, ba uba goma ba. A'a, ba haka ba ne ba, ba haka ba ne ba. Miji goma yana iya yin uba goma. An gane ko? Mace ke ke juya miji ki maida shi yadda kika ga dama. Duk matar da ta kasa juya mijinta, ta ririta shi, ta saita shi, ta dinga kaɗa shi yadda ta ga dama, to wannan matar sai mu ce mata gaskiya Ga ta nan dai wata asha asa agbara ce. Tara ko mata. Saboda hikima Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ba mata hikima kala-kala, Allah ya ba mata izza da alfahari, Allah ya ba mata abubuwan da za su iya juya namiji yadda suka ga dama. Haka ji ana ta mallake shi, wallahi ba mallake shi ba ne ta yi, ta sa hannunta ne. Shi namiji da muke ganin shi, maza ne mu ko, excuse mu aditar, namiji baro ne, saurin juyuwa gare shi. Saurin juyuwa gare shi. Ki iya juya mijinki, ki iya tahiyar da mijinki, ki iya ririta mijinki. Bari ganin kina yar shekara 16, kin auro ɗan shekara 40, wallahi sai ki wasa da hankalin shi, ki ririta shi, ki juya shi, sai abin da kika ce. Kina ana ganin malam, babban malam, gashi nan lahiya lau, ana tsoron shi, amma in ka je gida, in ta sa hannunta, masha Allah, sai yadda ta ga dama da shi. Ka duba ka gani, duk shakawa, duk bushewar zuciya ta mijinki, bai kai Fir'auna ba, ko ya kai? Amma mata Fir'auna ya tai da shi. Dibo duk yadda Fir'auna yake da taurin kai, yake kisan yara, mi ta ce mashi? Qurratu aynin li wa lak, la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw an nattakhidahu walada. Ta lallaba shi har sai da ta yi convincer din shi kai ya kashe Annabi Musa alaihi salam. Take juya shi. Malaman tarihi suna kawowa cewa Fir'auna yana tsoron matan nan tashi, tsoronta da yake, duk izzar shi, kawai ta san hannunta ne. Saboda haka mace, ki san hannunki, kuma ki san cewa fa ba irin al'adar mu ba na Hausa. Al'adar mu na Hausa, da an yi aure, an samu, an yi wannan shekara ɗai, an samu yaro, shikenan an rikita, menene, soyayya ta watse. La wallahi kalla, soyayya kullum activanta ake, kullum activanta ake. Zai zama maki raƙumi da akala, kullum kina jan shi, ki yi can, ki yi can. Ka duba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, har mutuwar shi suna soyayya da Ummul Mu'minin Aisha. Wa kanat taqulu mata baina haqinati wa zaqinati. Ka duba a yanda ya rasu kan Ummuna Aisha, kai ka san akwai soyayya, kai ka san akwai soyayya a ciki. Yanzu da yawa daga cikin mu, uwayenmu, rabon da a yi hirar soyayya, a ce hirar soyayya ce ake kwanciya hankali, ana hirar soyayya, ana nuna izzaka, ana nuna kaza, ana nuna kaza, har an mance, har an mance. Yanzu wani malami yana ba da misali, da zaki tura ma mijinki message, mace kina nan ki tura mijinki message, "I love you" ko "uhibbuka" ko "je t'aime" ko "ina son ka", yanzu zai ce wannan anya bata rikice ba, wannan ko dai wani abu take so a mata. To ban gane ba, kaman babu soyayya ne ko menene? Kaga ai bai yi kamaci ba akan wannan. An watsar da mu'amala, an watsar da mu'amala wadda take ita ce. Saboda addini ne soyayya, addini ne aure, addini ne wannan faranta mashi rai da kike, addini ne. Ki yi shi a matsayin addini, aljanna kike nema akan haka. An gane ko? Ki faranta mashi rai a matsayin addini, aljanna kike nema akan haka. Ba wai dan wasu abubuwa ba. Ko da ya kasance yana maki kasawa, yana tauye maki wasu haƙuƙuwa, wallahi kika zo da shi da salon soyayya, kin tahi da shi. Abin wanda zaka yi ka samu lada, ka samu lada, muna wasa da shi. Wannan kaga haƙuƙuwa ne manya-manya haƙuƙuwa wanda matan yanzu duka mun tauye su akan mazajenmu. Wai sai ki ce to ai shi ma bai yi, ke ki yi ki ga in ba yi ba. Akwai maganar da mata ba su so ko, duk da Allah subhanahu wataala ne ya ba da wannan magana kishiya ko magana kishiya, illa man rahima rabbuka, ba mai san magana kishiya. Wallahi da yawa daga cikin mazaje da kake ganin sun kasa yi ma matan su kishiya, ba hali ba ne ba su da, kaman ba su gani ba menene za su samu a wurin wata gashi gaki a wurin. Kin kyautata mashi komi, ado kina ado yadda ya kamata, ya shigo gida kullun gidanki kullun cike yake da kamshin turare. Ya za a yi wata ta ja mai hankali? Oho, da wane ne da kaza da kaza da kaza. Cikin malamanmu wani yana ba da labari, ya ce wani namiji ne ya tashi ƙara matar shi aure ko ƙara matar shi kishiya, da ya auren sai ta sauya abubuwa, ita ma ta tashi ado.
Da ya zo ya kalli amarya, ya kalli uwar gida, sai ga uwar gidan ta yi amarya. Sai mata, "Allah ya isa, wallahi kin cuce ni." To laihin wane ne? Laihinta ne. Abinda wai ba a so kenan, ƙarshen kenan. To in kina mu'amala mai kyau, ko da watan ta shigo gidanki ta iso, sai yanda kika gani. An gane ko? Ke ki kyautata mu'amalarki, ki kyautata zamantakewarki. Yana daga cikin wasu abubuwa wanda a cikin zamantakewa da yawa daga mata suna yin kuskure. Allah mana gafara. Kuskure suke akan wato miji ya taɓa ki, sai ki ce ni ma bari in taɓa shi ta fanni kaza. An gane ko? Ke kuma baki san wannan taɓa shin da kika yi ta fanni kaza, wallahi kina nan kina ta kwasa ma kanki manya manyan zunubai. Allah kare mu. Wai ke ramuwa ce zaki, amma baki san wannan ramuwan matsala ce ba. To yana daga cikin abin da mata uwayenmu yanzu suke yawan yi, Allah kare mu, Allah mana gafara, wanda manya manyan kurakurai ne, su ne zan mu dan tattauna daga ciki. Allah ba mu ikon kiyaye su. Abu na farko, yi ma miji da'a akan duk wani abu da ya ce in bai shiga saban Allah ba. Zaka ga mace idan miji sun dan samu matsala ko wani saɓani haka ko cacan baki, ba mu ce muku babu cacan baki ba, gidan oga ma an yi cacan baki. A gidan oga ma an yi cacan baki. Akwai lokacin da Rasulullah ya tashi ya ƙaura, ya ce sai ya yi wata bai shigo gidansu ba. Sun bata ran maza ya ɓaci. Allah mana gafara. An yi cacan baki kenan. Wannan wato abu ne wanda yana iya abkuwa, amma in kika yi mi ki danne kanki yana da kyau. Sai kaga an dan samu bacin rai kaɗan haka na cikin gida, wai kaga miji ya yi ma matar shi umarni, tana ƙin bin umarnin nashi. Yanzu kun samu wasu abubuwa na ihsani da take mashi, kun samu saɓani, an yi abinci, sai ki ba yaro ƙarami kayan babanka abinci. Dushi zai shiga ruwa wanka, wai sai a bar shi ya ɗoka ya kai kanshi. An samu saɓani. Da ana mai wannan ihsanin wa, da ana wanke mai kaya, yanzu an ki ba a yi, a bar takalmin shi da dauɗa. Ke kina neman shi kuma watakila ma har umarni zai maki imani kaza, ki ki ko ki yi shi alajin manfu. Kaga wannan saba umarnin da kika yi, an gane ko? Wannan saba umarnin da kike, kin ja matsala. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala shine ya sanya namiji cikin hikimar shi da zaɓin shi, ya sa shi a kanki, ya sa shi a hankalce saman ki, ya sa shi a hankalce a aƙidance saman ki, ya sa shi a wato wurin infaki saman ki, kuma shi ya ba da umarnin ki mai biyayya, ki mi ki bi shi. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana a cikin suratul Nisa: ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu ba'dhum 'ala ba'd. Ai su ne shugabanni, ai umara su ne shugabanni akan mataikunsu. Kaga shugaba, shi kuma shugaba in yau umarni me ake yi? Bi ake. Allah ya kira shugaba. Can kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce wa alfa ya sayyidaha ladal bab, sai suka haɗu da shugabanta a daidai ƙoha cikin suratu Yusuf ko. Kaga sai Allah yake kwatanta miki, ke mace, mijinki minanki ne, shugabanki ne. Shugaba kuma in ya maka umarni mi kake? Ko yana mi ya bata maka rai, in dai bai shiga saban Allah ba, kun samu saɓani, to ya maki umarni ki bi, shine zaman lahiyar ki uwa. An gane ko? Ya maki umarni kin bi, ɗan ihsani da kike mai, ki nemi aljanna ki. Yanzu ba wannan hushin ba ake ma, ki nemi aljanna ki ake ma. Aljanna ki tana ƙarƙashin diddigen ki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi a wani hadisi, da zai sa wani ya ma wani sujada, da ya sa mace ta mu mijinta sujada, auka ma ja'atin ruwaya. Ka gani, saboda matuƙar biyayyar da ake son ki ma mijinki. An gane ko? Abu na biyu, wato lokacin da aka samu saɓani, da yawa daga mata suna ganin cewa idan mijinsu ya zo buƙatar su ta saduwa, sai su hana shi. Ya hana kuɗin uniform can ko, to nan shi ma bari a yi finir ɗin shi nan. Ba nan ba ne ba wurin finishin.
Ba nan ba ne ba. In ana yaƙi ke da mijinki, example, ana yaƙi, kaga ai ƙarshen adawa ko ana yaƙi, lokacin da mijinki ya zo kwanciya, lokacin duk wani yaƙi ya watsi, in mi ake komi ya ƙare, a zo a sabke wannan haƙƙin, sannan in ya so gobe da safe a ci gaban ana so. An gane ko? Kenan nan ba hira a ci gaba ba ne ba, saboda duk wadda mijinta ya kwana yana hushi da ita kan wannan wato ƙadiyyar nan, to zata tashi da hushin Allah subhanahu wataala da tsinuwa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi a cikin hadisin Abu Huraira wanda Buhari da Muslim sun rawaito shi, shine idan namiji ya kira matar shi zuwa shinhuda sai ta kiya, to zata wayi gari da fushi na Allah subhanahu wataala, sannan tana tare da wato tsinuwa ta mala'iku har sahiya ta yi. Ka duba ka gani, Allah a ce yana hushi da kai, walillahi almasalul a'la. Yanzu misali, walillahi almasalul a'la, a ce kai shugaban kasa ma yana hushi da kai, kai zaka sha? Kaga ai kana cikin matsala. To Allah subhanahu wata'ala yana hushi da ke, mala'ikun Allah subhanahu wata'ala suna tsine maki albarka akan wannan kiyawar da kika yi, in ba wani uzuri na shari'a ke da kwai ba. Misali, kina cikin jini, ya kasance kaga in kina cikin jini bai yiwuwa ki zo. Abu na biyu, ko kina cikin me ake ce mashi azumi, azumi na farilla, dan na nafila ai kin ga daga cikin da'a azumin nafila, macen da ta yi imani da Allah da manzo batta ɗaukan azumin nafila mijinta yana gari in ba da izinin shi ba. Eh, batta ɗauka. Amma na farilla kuma ko ya neme ta ba ta je ba, saboda nan yanzu ta wuce haƙƙin shi, za a shiga haƙƙin wa? Za a shiga haƙƙin Allah. An gane ko? La ta'ata lil makhluqi fi ma'siyatil khaliq, babu biyayya ga abokin halitta dan saba mahalicci. Ko kuma tana wata rashin lahiya ta mi wadda za ta iya ƙara mata rashin lahiyar nan, to a lokacin zaki iya haɗa mai a cikin hikima da kwanciyar hankali da nutsuwa da ladabi: wani, ina cikin rashin lahiya, ban ni iya tahammuli, wani ka yi haƙuri da Allah. Kina iya kwatanta mishi wannan, shi ma da nutsuwa da ladabi, bayan da zai ɓata rai ba, saboda nan shugabanki ne, umarnin Allah ki bi shi. Idan kika saba akan wannan, zaki ƙwaya na gari kina hushin Allah da tsinuwan mala'iku. Aikin gani, Allahul musta'an. Kuma wa ma adara ki cewa kin kai sahen ke yanzu a ce kin mutu, Allah yana hushi da ke, mala'iku suna tsine maki, ai kin san inda kike. Allah mana gafara, Allah kare mu. To zaka gani da yawa daga cikin mata wannan matsala ana samun ta, wai hushi suke, sun yi hushi, wai ta yi mi, ta kauda mashi wannan shinhuɗar shi. Daga cikin wurin wannan wurin shimfiɗa, yana da kyau mace ta dinga kulawa da shimfiɗan mijinta iya kulawa, wanda hatta da shi in ya zo da kanshi ba sai ya ce me ake ce mashi ba, ba sai ya buƙata ba, buƙatar za ta janyo kanta da kanta. Na farko dai ya zo ya isko shinhuɗa lahiya lau, gida cike da turare, dara da kamshi, ko da rakubi, in kin sanya wannan yau, gobe sanya wancan, wanke sauya wancan, ko biyu gare ku. In ita ɗaya ce ma dinga sabke ta, in an huta a wanke ta, a maido ta, a sa mata turare. Sannan daga cikin girmama shi da zaki wurin kwanciya, kar ki zo mashi asa asa a gabara, ga kinan bankan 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 kawai, kin huto daga badala da wannan kauri da menene da menene, kawai aka za a kwanta. Ai kin ga baki kyautata ba, baki neman soyayya wurin mijinki. An gane ko? To wannan yawan gamsar da miji a wurin kwanciya yana ƙara kawo mu'amala da matsayin mace a wurin mijinta. Kuskure na uku da 'yan uwa mata ake yawan yi a cikin wato zamantakewa shine wato shigo ke kin san mijinki bai san ƙawarki wanci. Wannan wai ƙawa ma, ƙawarki wance, ko tare aka aihe ku wurin dai ƙawance ko, in mijinki ya nuna bai son ta zo gidan shi, ki tsaida. Saboda nan aljanna kice kike nema, can kuma duniya ce. Ki horanta mata ki bata aljanna ki, ki horanta ma ki kawai wance dan Allah ki yi haƙuri, mai gida bai son ganin ki gidana. Ko ki san hikimar da zaki mashi, kawai bai son ganin ki, bai son ganin ki. To en plus forte raison ki shigo mashi da wani namiji.
A ce bestie ne, yayin bestie ake ko? Za ku ga bestie, Allah mana gafara. Ai za a yi jawabi da Larabci. Kun san ranar jawabi da Larabci? Ranar da kowa zai yi jawabi da Larabci, ranar tashin kiyama. To Allah tsare mu, Allah mana gafara, Allah kare mu. Sai kaga wai tana sanyo wai har a ce a wannan camarade de classe ne, lasiya ma 'yan mata zamani. Camarade de classe ya zo gidan mata aure. Hal haza yuqal? A hankalce wai ya zo ɗan lakwal ɗinsu ne, abokin karatunsa ne ya zo, me ake ce mashi? Bahasi ya zo, recherche. An ba su exposé a gida, sun zo su yi exposé. Dan Allah ka ciwa kuma gidan mijin aure. Wannan a samu dai wani miji mai zahi ya rabke kike da shi, a kwashe ku akwai ku likita. Eh mana, wani sahabi ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sa'ad ya ce, wallahi Rasulullah, da zan isko matata da wani a gidana, da na kashe shi, ce sai dai in je in shiga wuta. Sahabbai suka yi rigib. Annabi ya ce, shin kuna mamaki da kishin Sa'ad? Annabi ya ce, wallahi na hi shi kishi, wallahu aghyaru minna, aw kama ja'at riwaya. An Allah kuma duk ya hi mu kishi. To ka gani, bai kamata ba ma ki sanyo mashi wai kawakki ma, kawakki ma bai kamata ki sanyo mashi ba. Abin en plus forte raison ki sanyo mashi wani. Shine hadisi Abi Huraira ha ila Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mace katta sanyo, katta yi azumi a mijinta yana gida sai da izinin shi, sannan kuma katta sanyo wanda ya bai so a gidan shi sai da izinin shi, wanda yake kyama, katta sanyo kowa sai da izinin shi. In dai yana kyaman mutumin nan ya shigo gidan shi, katta sanyo shi, khalas. An gane ko? Gidan shi ne. Ke daga cikin hikimar da Allah ya saki kalkashin shi, kawai aljanna ki aka baki, ki biyayya ki samu aljanna. Kina ana son duk abin da kike so ke mace kawai ki bi mi, an gane ko, ki bi mijinki wato sau da ƙafa. Na'am. Daga ciki abu na gaba, abu na huɗu, shine mace da take huta daga gida ba da izinin mijinta ba. Wa ma aksaru hadha fi hadha zaman. Wallahi wannan abin yayi komi yawa a cikin zamanin nan. Kin ga hatta da a ce kuna da mai kayan miya a ƙofa, baki da izinin huta ki so kayan miya in ba da izinin shi ba. A ce a ya tafi kasuwa, baban wane ya tafi kasuwa, in ba shi ya lamunce maki ba, baki da izinin huta. Shafi'iyya da Hanabila suka ce ko babanki ne bai da lahiya, baki da ikon ki huta. Mijinki kin ce zaki huta ganin babanki, ya ce zamna, zama zaki. A ce babanki bai da lahiya, zaki huta ganin shi. Saboda nan wajibi ne ki bi umarnin mijinki, nan wajibi ne. Don haka duk wani abu wanda ba wajibi ba, bai yiwuwa ki yi shi ba da izinin mijinki ba. Ana ghazwatu Handaq, yaƙin Handaq, yaƙin garu wanda aka kewaye Madina. Wani akwai sabon ango a cikin sahabbai, sai Rasulullah ya ba shi dama ya ce ya je ya ga iyalan shi. Sabon ango irin na su Malam Huzaifa, shi ma sabon ango ne. Ba san kuma shi ma ko Malam Ali ya ba shi dama a maida shi gida da wuri ko sai ya kai dare. Rasulullah ya ce a ba shi dama ya je wurin iyalan shi. Yana zuwa ya isko matar shi ƙofa gida. Daga nesa ya zage takobi ya nuhota. Ta ce mai ala rislika, daga nesa take ce mai shiga hayyacinka, shiga taitayinka, bi a hankali, dakata. Takobi ya zare ya isko ta. Ta ce fara leƙawa ka ga menene ya hudo ni daga gidan. Yana leƙawa ya ga tafkeken maciji a cikin gidan. Suka ce da shi da macijin ba a san ba dai wa ya riga wani mutuwa. Kai maciji, ka huddo mani mata waje, waye saka? Shine Annabi ya ce a cikin Madina akwai ƴan uwanku aljannu da suka musulunta. Aka ba da umarnin in ka ga maciji ka mashi kashe ko. To ha nan ko a Madina ne kadai. Allah mana gafara. Kaga kenan kalki huta ko ina, ko ina baki huta, ko menene ake. Amma yanzu dan za ta gidansu lahiya lau kawai huta, za ta shiga makwabta lahiya lau, kawai ganin ta take gidanta ne. Za ta je ƙofar sayan wani abu lahiya lau, tahiya take. Baki san kina cikin tsinuwa ba, kin huta ba da izini ba. A ƙarƙashin wannan kuma wai sai kaga wasu ma bancin hutan ma sai an rambaɗa turare. Shi kuma mai hukuncin turaren mace yake?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk macen da ta sa turare, a cikin hadisin Abi Musa al-Ash'ari, an gane ko, ta ce ta zo ta wuce wurin wasu mazaje har suka ji dan su ji wannan kamshin turaren nata, ana sa mata kamar ta yi zina ne. Mace, turaren ki wani gida ne, turaren ki na mijinki ne. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masallaci, duk wanda za ta zo masallaci kar ta sanyo mana turare. Kaga inda ake son a zo a ji kamshi ko, amma cewa kar ta sanyo mana turare. Wadda ta sanyo turare, wani hadisi ce aka yi ta koma ta wanke shi sannan ta zo masallaci. Duk da wancan hadisin la tamna'u ima Allah masajid Allah ko, kar ku hana bayan Allah in za su zo masallacin Allah, amma in ta sa turare maida ta gida aiki sai ta koma ta. To yanzu dan Allah ya halin mu yake uwayen mu mata in za mu wurin biki? Ai sai Allah mana gafara. Wallahi wani turaren na mata maza ma ba su da shi mai kamshi, ga ƙarhi ga hawan kai. To dan Allah mi zan mu ce mu je, mi zan mu je mu ce ma Ubangiji akan wannan saba umarninnukan da muke laila naharan? Gashi watakila bayan an huto din ba izini, kuma ga turare, zunubi saman zunubi. Allah mana gafara, Allah ba mu ikon karewa. An gane ko? Abu na gaba shine, na'am, ta kiyaye ma mijinta kanta da dukiyar shi da kuma iyalan shi. Mun gane ko? Ke yanzu hake karan kanki ta mijinki ci, ki kare ma mijinki kanki, kal ki bari wani ya mu'amalantu da ke mu'amala hatta da ta hira. Ka duba ka gani kisa ifk da aka ɗauko, kisa da aka ma ummuna Aisha radiyallahu anha ƙazafin zina. Safwan ko? Safwan da ya zo ya ga Ummul mu'minin Aisha matan manzon Allah a daji ita kadai, istirja'i yayi ko, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace ya gane Aisha, ya santa tun kama aya hijabi. Ya zo bai mata magana ba, ya je mi abin hawa ta hau, Aisha bata mashi magana ba har suka iso, ban wanda ya ma wani magana. Ka duba ka gani kiyayewa. A kai yanzu ka haɗu da misali matan malaminka ta sun yi fana a daji, ka ɗauko ta a motarka, hira ina ji tun daga Allah mana gafara, ko matan wani abokinka, waye saka, waye saka? Kaga uffin ba su ce ba, istirja'i kaɗai sai da suka zo Madina. An gane ko? To ki kiyaye kanki. An gane ko? Ki kiyaye kanki da kuma dukiyar mijinki, kakki mai almubazzaranci da cikin dukiyar shi, da kuma ki kiyaye mai iyallan shi gaba ɗaya shi. An gane ko? Wannan ita ce wato ake samun mace ta gari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake hadi a cikin wani hadisi wanda Ahmad ya rawaito shi bi isnadin sahih, cewa daga cikin jin daɗi na ɗan adam, ɗan adam ya sami mace ta gari. An gane ko? Sannan bayan ya samu mace ta gari, ya samu wato gida mai kyau, sannan ya samu abin hawa mai kyau. An gane ko? Haka zalika kenan yana daga cikin taska wanda ɗan adam zai iya taskancewa, magana Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma bi isnadihi sahih, cewa mutum ya samu taska mai kyau, ya samu un bon et vrai trésor, shine ya samu mace ta gari, wadda mace ta gari in ka kalle ta za ta faranta ma rai. Haka kike da mijinki, in mijinki ya kalle ki yana jin daɗi, za ta faranta maka rai. In kin san bai jin daɗi in ya kalle ki, ki gyara, ki gyara, kar ki zo mashi gashi dursun dursun. Eh mana, ki gyara ya kalle ki ya ji daɗi. An gane ko? Annabi ya ce sannan in ya mata umarni za ta bi umarnin nan nashi, sannan in bai nan za ta kiyaye kanta, za ta kiyaye shi. To haka ake so ga mace, mace musulma kenan. An gane ko? Ta kiyaye kanta, wato ta kiyaye mai dukiyar shi, haka zalika ta kiyaye mashi menene zuri'a shi gaba ɗaya. Na'am, wannan daga cikin abubuwan da muke yawan kurakurai a cikin su kenan na zamantakewa. Allah subhanahu wataala ya mana gafara. Daga ciki kenan wanda da yawa daga cikin su kuma an yi mu sanin su. Haka ne ko?
Balil insanu ala nafsihi. Shi abin da ya dace, duk abin da kika san kina yi wanda yana bata ma mijinki rai, ki kiyaye shi, saboda aljanna ki ci. Kin san ko aljanna ke yanda take. To ki kiyaye, saboda in kika kiyaye dan kika samu aljanna ki, zaki kasance shugaba a cikin aljanna. Sannan a nan duniya zaki kasance ke ce shugaba. Duk wadda mijinta ya ji daɗi da ita, ya take mai biyayya, wallahi ta yi da zama shugaba a duniya, saboda zai ririta ta. Kamar yadda na ce muku tun farko, wallahi namiji kawai raƙumi da akala ne, jan shi kike sai yadda kika kaɗa da shi, ja shi ja shi kawai kutai ja mushe ne. To kuma daga ciki akwai misali ga wadda ta saba mu mijinta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mazaje kuma wato izini har su ladabtar da su. An gane ko? Allah ya ba mazaje izini har su ladabtar da su. To daga cikin ladabtar wannan akwai matan da suke gani, ni ɗa namiji ya isa ya mani kaza. Wannan ma ba ƙaramin kuskure ba ne. Kina jayayya da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, ki ce ni wai har namiji ya isa ya mani kaza. Abinda ake yawan haɗi ne ciko, ni za a ma kaza. To umarni ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yi: fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna. In ta kai mijinki yana da ikon ya bige ki, kuma a wurin bugun ma in kika yarda umarni ne, nan ma kina samun lada, biyayya kika yi ga miji, kina samun lada, kin yi biyayya da mijinki, kin bauɗe ya miki nasiha har ya kai ga bugun ki, kuma kika yi haƙuri ga bugun, kika gyara abin da yake son ki gyara. An gane ko? Bare in dai mace ce wadda ta san hankalinta, ta san ciwon kanta, ta san mi take gidan aure, wallahi ba sai ya kai ba da wannan hukunci na biyu bare na uku. Daga ya mata nasiha ta daina, daga ya nuna bai so ta daina. Kai balbar ma macen da take da fatina mai kaihin kwalwa, ita za ta yi idrakin abu kaza bai kamata, bari in bar shi. An gane ko? Kenan kal ki kasance wato jalli joga, kal ki kasance ga kinan ke dai ga kinan kawai kin dai zo. Allah mana gafara. Nabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi yake faɗa mana, wanda yake cewa: ya ma'ashar nisa tasaddaqna, ya ku taron mata, ku yawaita yin sadaka, saboda na ga ku ne da yawa wato makamashin jahannama. Wata mace ta tashi ta ce: lima ya Rasulallah? Cikin tsatsakiyar mata ko ta tashi ta ce: dan mi ya annabi Allah, mi yasa? Annabi daga cikin abin da ya gaya mata sai ya ce: takfurnal ashira, kuna kafirce ma wato abokin zama, mijinku kenan. Wani hadisi annabi yake cewa ko da zaka yi infakin ta dahar, wata rana ta ga wani abu wanda bata so, cewa za ta yi: mi ka taba tsinana mani? Wannan abin na mi ka taba tsinana mani yana sa mata su kasance cikin wuta. Ki kafirce mu mijinki, ki duba ki gani, baki san baya yake huta, ya huta da sahe, baki san irin gwagwarmayar wahalar da yake sha ba. An gane ko? Baki san irin mi ya ya samo wannan abin nashi ba, mablag din da ya samo ya zo ya kula da ke, baki san gwagwarmayar rayuwar da yake sha ba. Amma rana ɗaya ki nuna cewa mi ya taba tsinana maki. Kaga wannan abin yana kawo mata su shiga cikin me? Cikin balbalin bala'i na azaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Kenan mace, bi kulli khulasa, abin da ake so gare ki, ka duba kaga matan sahabbai ridwanullahi alaihim, in namiji zai huta rauko shi take. Matan salaf ta ce: bawan Allah wane, ka ji tsoron Allah, in ka samo halak ka mana, in baka samo halak ba sai haram, ka boro shi, saboda mu zan mu iya haƙuri da yunwa, amma ba zan mu iya haƙuri da mi ba, da wuta. Ki dinga ma mijinki nasiha, ki dinga saurara menene yake buƙata. Mijinki shine duniyar ki, ke mace, haka Allah ya tsara. Mijinki shine duniyar ki, kuma ta nan lahira ki zata huto. Kenan biyayya ce zaki mashi total 100%, saboda ki samu ki tsira da mutuncinki. Sannan ki guji duk maganar da za ta bata mai rai, ki guji duk abin da zai yi ya gani ya bata rai, ki guji kafirce ma wato abubuwan da yake maki, ki guji nuna bai taba tsinana maki komi ba. Mala ya nuna mamu lokaci yayi, ina ji nan zan mu tsaya.
Fatan abin da muka yi daidai, Allah ba mu ladan shi. Kuskure kuma da muka yi, karamcin ilimi ne daga gare mu, kuma Allah mana gafara shi, share shi daga kirazanmu. Daman dai kamar yadda na faɗi, mu 'yan karambani ne, 'yan rakiyar malamai ne. Akwai malamanmu, su ne za su yi bayani insha Allah. Mu 'yan rakiya ne. Kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaka. Allah ba ku gaba ɗaya damar ikon biyayya ga mazajenku har ku warto aljanna ku kalkashin su. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu kamar yadda ya haɗa mu a nan wurin. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya sa dukkan mu 'yan aljanna ne ranar tashin kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Allah saka maka mishi alkhairi, Malam Ismail. Ainihin wato wannan su ne 'yan gadon sunna. Don haka wato Allah maɗaukakin sarki ya sanya abin da ya karantar da mu ya sa a cikin mizanin hasanat. A wato ƙoƙarin karantar da su wato matsaloli na cikin gida. To ya za a yi a yi maganin matsaloli na cikin gida shine tambaye. Akwai waɗansu siffofi guda 10 wanda mace za ta iya kiyayewa, shi ma kuma namiji ya kiyaye. Idan ya kiyaye, to in Allah za su samu maganin shaidani a cikin gidan. Saboda duk in kaga an samu matsala a cikin gida, babban matsalar wace ce? Kowa ya tabbata cewa akwai maƙiyin manzan Allah, har maƙiyin wato masoyin manzan Allah, shine shaidan kenan ko? To duk in ana so da farko a yi maganin matsala ta saɓani a cikin gida, sai an yi siffantu da wannan siffofin guda 10, sai a samu sauƙin shaidan. In aka yi kallasa da shaidan a cikin gida, babu shaidan ƙin shi a cikin gidan, to in Allah da sauran masu sauƙi ne. Daga ciki, tunda makaranta ce kuma duk 'yan makarantu ne, na san tuni an kan karanta wa'ina abubuwan, sai dai mu ɗan faɗi wa'insu daga ciki saboda duba ga lokacin ɗan kaɗan ne. Farko dai masaniya ne, duk mutumin da zai fita daga cikin gida akwai addu'a fita da gida. Haka ne? Bismillahi wala haula. To idan ka dawo fa, kun ga wannan karantarwa ce ta manzan Allah. Kan mu ɗauki wannan bismillahi walajna wa bismillahi, kar ka ɗauka kawai shaci huɗu ne. In Allah ya yarda, in dai ka ce bismillahi walajna wa bismillahi wa alallahi rabbina tawakkalna, in ka yayi mo shaidan daga can sun biyo ka, za su tsaya, su shiga cikin gidan ba. Bai yi amfani ba. Siffa ta bi, abin da ake so ka kiyaye, ka yi haƙuri. Ya jama'a, dole fa in kana son ka kallasa da shaidan, sai ka haƙura da waɗansu abubuwa. Dole wani kyarau-kyarau, wani jin daɗi, wani ta ka bar su wannan in kana so. In ko ba haka ba, to shaidan zai yi wunya wunya da kai. Kya iya wato kina da ɗiyanki ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, wajen takwas, shaidan ya zo ya yi wunya wunya da ke, raba ki da mijinki. Duk macen da take da ɗa biyu, uku, huɗu, suka rabu da mijinta, ai shaidan ya yi mata tasiri. Ki tafi ina kuma? Ina za ki je? Me za ki samu? Don haka wato kan mutum ya ɗauka kamar wato siffa ta gaba shine wato duk wani abu da za a ce ƙyaren-ƙyaren ne a cikin gida, ko wani sauti na shaiɗani, ko wani abu da yake rinnawa, to ya kamata wannan ke ki haƙuri da waɗannan abubuwa. Bi ma'ana sauti ne na salula, kai ya kasance a gidanki sauraron music ake yi. Duk gidan da ake sauraron music, ka tabbata cewa gidan shaiɗani ya yi kaka gida a gidan. Kaga wannan ai ba kowa zai iya haƙura ba, ba kowa zai iya haƙuri ba da ainihin matsala ta tele, wato ƙyaren-ƙyaren na tele, kallon Arewa wa take da suna Arewa 24 Hours. Ba kowa zai iya haƙura da wannan ba. Ita ko ita ce cike da gidaje ko? To mutum sai ya haƙura. Ala ayyi halin, wata siffofi ne guda 10, sai a bi su kenan ɗaya bayan ɗaya, sai a karanta su a makaranta, tunda makaranta ne, ko kuma tuni ma an karanta su, abin da ya saura kawai aiki. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Abu na farko wanda manzon Allah ya ba da shawara ga ke, ga ainihin ni, ga ma'aurata, cewa duk lokacin da kike tare da mijinki, kullum daga kallon janibin alkhairin shi, janibin sharrin shi sai ki kauda, ki rabu da shi. Kai ma namijin, daga kallon janibin alkhairi na matarka, janibin sharri sai ka bara mata. Kuma kowa yana da, kaka kalla sai kanka ce ai ni na kirki ne. Kake kalla sai kanki ce ai ni kaza kaza. Kullum ki kallon mijinki laifi. A'a, abin da ake so kullum ka kalli Ko ki kallin alkhairin mijinki, duk wani sharri da waɗansu abubuwa duk ki mura shi. Haka kai ma, wato in kai haka, to sai ku zauna lafiya. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. A wato.